Ya kawo kuɗin samiyo aure, a soyayyar mu da kai na sha ɓaure. Zumar sanka a cikin rai ta tare, a zaman aure ai dole a ja ƙyaure.
Maryam, na san al'umma da yawa za su ji ya aka kika samu kanki harkokin waƙe-waƙe.
To, da farko dai sunana Maryam A. Sadiq, wacce aka fi sani da Maryam A. Sadiq. Ni 'yar Jigawa ce cikin garin Haɗeja, amma kuma iyayena mazaunan Lagos ne. A can aka haife ni, a can na yi karatuna. So, kwatsam na dawo gida Jigawa. To, ni ma dai gaskiya tsintar kaina na yi a ciki, ba tare da buri ko kwaɗayi ko sha'awa ba. Gaskiya ban taɓa sha'awar waƙa ba. To akwai wasu lokuta da zaka ga kana ɗauke da baiwar abu wanda kai karan kanka baka sani ba. To kawai lokaci ɗaya dai na ji ina son na yi, na je na ga yanda ake waƙa, ba wai na yi ba, na ga yanda ake yi. To daga nan kuma shikenan sai na ɗan yi freestyle. A kawai sai aka ce to ai ya kamata na ci gaba da yi. So shikenan sai na ci gaba da yi, ina yi, ina yi, ina yi dai. To tun ban mai da abin serious ba, na zo na ɗauke shi da gaske.
Na'am. To a cikin waƙoƙinki kamar wacce ce ta farko wadda bom duniya ta san Maryam?
To, waƙar da aka fi sani da ita, ita ce Nema. Ita ma waƙar Neman na yi ta ne kawai just, ban yi ta wai ita ma da wani mahimmanci ba. So da na ɗan yi freestyle a studio haka sai na yi posting ɗinta. To a lokacin nan ma kira na ake sanar min cewa kaza da kaza na yi waƙa ta tafi kaza da kaza. So sai na dage, sai na fitar ta na sake ta.
To wannan ya nuna kenan kina iya rubuta waƙa saɓanin sauran mata wanda da yawa ba su fiye rubuta waƙa da kansu ba.
Gaskiya duk waƙar da ka ji na yi ba a rubuta min waƙa, ba a taɓa rubuta min waƙa ba.
To ita wannan waƙa ta Nema ya take? Zaki iya ɗan tuna baiti ɗaya biyu na cikinta?
Ya kawo kuɗin samiyo aure, a soyayyar mu da kai na sha ɓaure. Zumar sanka a cikin rai ta tare, a zaman aure ai dole a ja ƙyaure.
Da yawa waƙoƙi irin na soyayya haka za ki ga an ɗan soyayya ta taɓa mutum ne ta wani ɓangare sai ki ga ya rubuta waƙa irin wannan. Wataƙila ke ma haka abin yake?
Eh gaskiya, amma lokacin da na yi waƙar Nema babu wani wai soyayya, ba soyayya ce ta sa ni na yi ba. Kawai ni dai na yi waƙa ne kawai ni ta zo min ne na yi ta ne yauwa, babu maganar soyayya.
Babu ta inda soyayya ta taɓa ki kika zo kika rama ta waƙa?
Eh amma na yi soyayya kuma soyayya ta taɓa ni sosai, amma ban taɓa yin waƙa wai akan soyayya ba.
To zuwa yanzu kaman waƙoƙinki za ki iya lissafa adadin waƙoƙinki sun kai 100, 200 haka da sauransu?
Kai, gaskiya ba zan iya lissafa su ba, saboda wasu ma kafin a san ni na yi waƙoƙi wanda ni kaɗai zan zauna na ji abina sun fi guda 50.
Kaman ƙalubale da ake fuskanta a harkar waƙa, mace ce ni wataƙila zan yi aure, kin ɗan fara cin karo da irin wannan?
Sosai, na fuskanci wannan ƙalubalen sosai, amma dai har yanzu ban fuskanci ƙalubalen ba. Akwai mutanen da na yi soyayya da su, musamman ma samari da na yi soyayya da su. To, daga ciki akwai wanda iyayen shi suka raba soyayyar mu sakamakon ni mawaƙiya ce. So haka dai yana so na ina son shi, amma dai muka haƙura da juna. Kuma ni na ci gaba na tsaya na mai da hankali akan business ɗina. Hana shi aure na ba zai sa wai na daina waƙa ba, saboda na san in dai mijina ne ko waye ne shi zai aure ni.
Na'am, wannan kin ɗauki tsawon lokaci nawa kina jinya kafin ki warke daga wannan ciwon?
Eh to gaskiya ni ba mace ce wai wacce wai dan abu ya same ni wai zan, musamman ma ni abin ya same ni zai wuya a gane gaskiya. Ni kaɗai nake zauna na cinye ciwo na, na fito cikin mutane ko kuma na zo na ci gaba da uzururruka na.
Na'am. To a kamar mawaƙa kamar da wa da wa maza kika fi yin waƙa da su?
Eh gaskiya mutanen da aka fi sani na da su dai na fi aiki akwai Abdul Diwan, akwai Sadiq Saleh, akwai Malam Six, akwai su Mufson Zamani, su Black Waziri, akwai su da yawa dai sosai, suna nan da yawa.
Na'am, to yanzu zuwa yanzu kamar mafarkinki na waƙa ya fara cika, ya fara tabbata, wanda watakila kin kusa zuwa geji?
Gaskiya eh, cikin kaso uku ɗaya ya cika.
Saura biyu kenan, akwai sauran tafiya.
Saura biyu. Akwai sauran tafiya. Shi ma biyun ina nan ina dab da nuna shi ma ɗayan. Insha Allah. Kawai dai abin da nake so shine mutane su ci gaba da bani goyon baya da gudunmawarsu yanda suka saba. Ina godiya sosai.
To a baya an tare raɗin kina soyayya da Umar Wike, me gaskiya wannan batu?
Wallahi zance ne. Umar yake abokin business ɗina ne, kuma na ɗauke shi matsayin ɗan uwa. Sakamakon lokacin da na fara zaman Kano, gaskiya like da shi na fi zama close sosai. So wannan shi yasa ake ganin kamar soyayya ce tsakanina da shi, amma babu maganar soyayya ne da Umar. Ko kaɗan.
Shakuwa ce ba soyayya ba kenan.
Yawwa, shakuwa ce kawai, ba soyayya ba.
Yanzu ga ki a wani set, wani fim ake yin kuke wannan aiki yanzu?
Set ɗin da muke kai yanzu shine The Resonance, wato Muryar Zinari.
Yana da alaƙa da ku ne mawaƙa ko kuma ya abin yake?
Eh, kusan labarin gaba ɗayan shi akan mu mawaƙa aka yi shi. Yadda mawaƙa ke fuskantar ƙalubale, musamman ma matasa idan suka taso za su yi waƙa. Ni ma na fuskanci irin wannan ƙalubalen lokacin da na fara waƙa a gidanmu, da ike dangin mahaifiyata gidan sarauta ne, dangin mahaifina kuma gidan malamai ne. So su dangin babana gaskiya ba su damu ba, saboda sun san duk abin da Allah ya rubuta sai ya faru. Duk da su ma dangin mahaifiyar tawa sun san da wannan, amma kuma suna duba tarihin gidan, suna ganin a'a, ya a matsayinsu na gidan sarauta 'yan gargajiya a ce yau wata ta zo musu da wani salon da kuma yanda suka ji ana faɗar fim, 'yan fim da mawaƙa ne yasa suka tsorata, ba wai wani abu ba. So da suka ga dai har zuwa wannan lokacin dai ina cikin sana'ar kuma na kare mutunci na, ba su taɓa jin wani abu ya fito daga gare ni ba na ƙin ji ko na wannan, babu shi gaskiya.
Waƙa ko in ce mawaƙa da yawa za ki ga suna waƙa amma wani lokacin suna haɗawa da fim. Kina da ra'ayin wannan ke ma ki nisa a fim sosai? Ko kuma wannan ma watakila dan ya shafe ku ne ta ɓangaren waƙa kika fito a ciki?
Gaskiya ban da ra'ayin na ci gaba da fim. Ban da ra'ayi.
Me yasa?
Gaskiya ka san komai, ni bana so na yi abin da na san bana jin shi a cikin raina. Ba zan iya mai da hankali ba, sakamakon hankali na 100% ya fi tafiya ne akan sabgar waƙa.
Na'am.
Ina da experience kuma ina da idea akan waƙa, amma ban da experience, ban da idea akan waƙa. Sai dai ka san shi acting wani abu ne shi ma mai zaman kanshi.
Na'am. To wani albishir kike da shi ga masoyanki wanda in suka kalli wannan fim ɗin zai ƙarar da su, zai ba su nishaɗi ƙwarai da gaske, saɓanin kasancewar irin wannan fim ɗin ba a fiye yin shi ba a musamman Kannywood?
To albishirin da zan musu shine akwai salon da ba su san Maryam A. Sadiq da shi ba, amma insha Allahu cikin wannan shiri za su ganni da shi, kuma ina mai tabbatar musu da cewa idan har sun karɓe shi 100% zan ci gaba da kawo musu shi reality, ba wai a fim ba.
To da wace waƙa za ki kulle mana a cikin waƙoƙinki wanda kina jin daɗin su, watakila al'umma ma suna son ta?
Tuntuni kai ne zaɓina, ka cancanci tukuicina, guri zo nan zauna, ga ajiya ɗauruyina.
Da alama waƙar soyayya tana miki daɗi.
Gaskiya tana min daɗi sosai. Ina son ka dan Allah, kar kai musawa, a lailatul ƙaddari na kai zana roƙa. Soyayya soyayya ce, taka daban na bambance, tun yarinta na makance, ba na ji na kurmance. Tuntuni kai ne zaɓina, ka cancanci tukuicina, ungo guri zo nan zauna, ga ajiya ɗauruwina.
To akwai wata waƙa ki ta musamman da aka sa a cikin wannan fim ɗin ko kuma haɗa ku aka gaba ɗaya kuka yi waƙa?
Eh, gaskiya haɗa mu aka yi gaba ɗaya a cikin waƙa.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Maryam.
Na gode sosai.